Kashi na 10. JK zai iya cewa tun da yake a rayuwarsa ba a taɓa ɓata masa lokaci irin na yau ba. Gashi nan a cikin restaurant side da ke cikin plaza for over an hour yana jiran yarinyar nan, babu ita, babu dalilinta. Ba dai wani wrong impression ta samu a kansa ba don ya sa an aika mata da nama. Ya faɗa wa direbansa ya ce mata daga wajen Hajiya ne saƙon, ba daga shi ba. To ko dai ba hakan ya faɗa ba. Saboda Hajiya ya sa aka aika mata naman. Washe garin ranar da abin ya faru, da ya fito zai karya, sai ji Hajiya da mai aikin suna maganar yarinyar ta manta ba ta tafi da naman da ta ɗiba ba. Har Hajiya ke cewa ba rabonta ba ne, idan ta sake zuwa sai a bata. He felt guilty tunda ya san saboda shi yarinyar ta ajiye naman, ba wai saboda mantuwa ba. Shi yasa ya ba wa direbansa kuɗi ya ce ya siya ya kai mata. Bai ma tsaya sauraron shi ba lokacin da yake tambayarsa kwatancin address ɗin, cewa ya yi wa direban Hajiya magana, ya san gidan. Bayan ya dawo daga ofis ma, still da maganar Chef Zee Hajiya ta tare shi. Wannan ya sa shi faɗa mata cewa dole ne ya mata interview saboda ya gane ko ta dace a ɗauke ta ko bata dace ba. Ya yi hakan ne saboda ya samu damar kashe maganar gaba ɗaya. Idan ya faɗa wa Hajiya ya yi mata interview kuma bata yi qualifying ba, babu abin da Hajiya za ta iya yi. Dole ta haƙura da local chef da take ta ƙoƙarin cusa masa a lissafinsa. And with this zai samu damar focusing akan abubuwan da suka dace. A yadda ya tsara, za a buɗe plazar ne nan da wata 3 idan komai na restaurant ɗin ya kammala. Canza tsari a daidai wannan gaɓar zai komar masa da shirinsa baya ne kawai. Yana shirin tashi daga inda yake zaune ya ga shigowar text wayarsa. Tsaki ya ja bayan ya gama karanta text ɗin. Yarinyar nan ta raina shi, shi take cewa tana wajen biki, ya yi haƙuri sai gobe? Tun Thursday ya tura mata text na invitation ɗin interview ɗin, amma sai yau Asabar bayan lokaci ya ƙure take ce masa tana wajen biki? A yadda ba ta ɗaukan abu da muhimmancin ake so ya bar ta ta running restaurant ɗin da suke tunanin shi zai fi kawo wa plazar kuɗi idan aka buɗe? Ba zai ma yiwu ba, shi baya son raini and clearly yarinyar nan ta raina shi. Zai faɗa wa Hajiya kawai yarinyar bata zo ba, which means bata da interest a kai, a wuce wajen kawai. Ya miƙe ya fita yana jin haushin kansa da ya ɓata lokaci yana jiranta. Lokacin da ya je gida sai ya samu mutanen gidan ba sa nan. Hajiya wai ta tafi biki, Janan bai san ina ta je ba, ita ma wata ayawan ce. Ya Jalal, ko na kawo maka abinci? Sauda ta katse shi. No, thank you. Ransa a ɓace yake, ba ta abinci yake ba. Ni ce na girkin fa, bari in zuba maka kaɗan please, ka ɗan taɓa. Idan ka ci na san sai ka bani aiki a restaurant ɗin da za a buɗe. Ta ƙarasa maganar tana murmushi. Ya fahimci abin da take ƙoƙarin yi. Ba za ta samu attention ɗinsa ta haka ba. Ba za ma ta taɓa samun attention ɗinsa ba ne saboda har gobe kallon budurwar Jamal kuma cousin ɗinsa yake mata. Dole ya furta mata wannan da bakinsa kada ta ci gaba da ɗaukar wrong impression a kansa. Sauda? Yes, yaya je, ta amsa tana kallon sa fuskar ta cike da murmushi. Har yanzu ina tare da Cassandra. Sauda ta sauke idanunta ta furta, I know, a hankali. Ba sai na spelling komai ba, kin san me nake nufi. Kada ki zauna a gidan nan saboda ni. Abin da Hajiya ke son haɗawa tsakaninmu ba zai yiwu ba. I'm sorry, Sauda. Ya lura da hawayen da ya zubo mata lokacin da ya gama maganarsa, amma babu abin da zai iya yi akan haka. Wuce ta yayi ya haura sama. Part of him ya ji relief na cewa ya fayyace mata gaskiyarsa. Ɗaya part ɗinsa kuma sai ya ji tausayinta. Yana shiga ɗaki wanka yayi, ya ce bari ya ɗan kwanta, jiya bai yi bacci da wuri ba. Ya bi dare yana duba wasu ayyuka. Kafin ya kwanta sai ya ɗau wayarsa ya ɗan leƙa social media. Zuciyarsa ce ta riya masa ya sake leƙa shafin Ziyada. Hotonta ya fara cin karo da shi wanda ta ɗaura mintuna 8 da suka wuce. Wato ta ɓata masa lokaci tana can tana ɗaura hotuna a social media ko? Zai bata mamaki kuwa. Haka kawai sai ya samu kanshi da ƙurawa hotonta ido. Sai yanzu ya samu damar ƙare mata kallo. The last time da ya ganta kallon yarinya ƙarama ya mata, probably under 20. Amma a wannan hoton ya ɗan lura da girmanta. Probably tana mid 20s ɗinta. Ya jima yana kallon hoton yana bin fuskarta da kallo. Tun daga cikar gashin giranta har ya kai kan full lips ɗinta da suke so attractive.
Kamar suna jawo shi ya kissing ɗinsu. Vibration na kira ne ya shigo, wanda hakan ya sa shi yin firgigit har wayar ta faɗa saman ƙirjinsa. Ya ɗau wayar yana mamakin kansa, bai taɓa tsayawa kallon hoton wata mace haka ba. This is not him. Ya kawar da tunanin ta hanyar kiran lambar Hajiya da ta kira shi. Mun gama biki lafiya, da ni aka kai amarya, muka tsaya aka yi siyan baki, abokanan ango suka wuce da mu gida. Amarya ta ce wai na tsaya na kwana, na ce mata ba da ni ba. Yadda ango ke ta rawar jiki lokacin da ake siyan baki, daga gani a hannu yake. Kar na zo na kwana a gidan sabbin ma'aurata kunne na ya jiyo mini abin da bai kamata ba. Na san ita ma ta faɗa ne kawai, abin da aunties ɗinta suka ta ɗauka mata tun da aka shiga satin biki, har ba zai bar ta ta tuna da ni ba idan ta shiga hannun ango. Ni ma wani abokin ango mai suna Bashir ne ya saka ni a gaba, wai so na yake. A motarsa aka kawo ni gida kusan ƙarfe 10:30 na dare. Da ke akwai mutane biyu da zai kai, lambar wayata kawai ya karɓa suka wuce. Na dai bashi namba ta ne kawai saboda surutunsa, amma ba wai don ya mini ba. Da zan shiga gida na haɗu da Baffa Lawalli, ya fara faɗa wai daga ina nake. Kuma fitan jiya na je na same shi har ɗaki, na ce za a yi bikin ƙawata, zan kwana a gidansu kuma da ni za a kai amarya. Ni ba na son yawon dare, ki kiyaye. Na ce masa yi haƙuri, abokanan angon ne ba su zo da wuri ba. Yana ganin ledoji a hannuna sai ya sake fuska ya ce, ba za a ba mu kayan bikin ba ne? Kwaɗayi dai a wajen bawan Allah nan, da shi da uwar gidansa ban san wa ya fi wani kwaɗayi ba. Na dai mika masa leda ɗaya wanda ke ɗauke da takeaway da aka saka snacks da nama da kuma Coca-Cola guda ɗaya. Na haɗa shi da shi ya je can ya ƙarata, na wuce sashen mu. Kakata ko shiga ɗaki ba ta yi ba, Allah sarki. Tana zaune a tabarma tana jira na. Rediyon da ta kunna ma ya daina yi, sai shu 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 yake, amma bata kashe ba. Kaks, na dawo. Ziyaratu, kun yi dare gaskiya, sannu da dawowa. Wallahi kaka, ango da abokanansa ne 'yan renin hankali. Wai fa kuɗin siyan baki 10,000 suka ba mu, da ƙyar suka ƙara 2,000 a kai. Mijin Fati ba dai mako ba. Kai, Fati za ta ji jiki a hannunsa. Ita kanta da ta ji yadda ake ta jayayya ranta sai da ya ɓaci kamar za ta yi kuka wallahi. Kaka ta ce, kul, ke kin san wa za ki aura ne? Ki mata fatan alkhairi ki shiru. Habba kaka, labari fa nake baki. Hadisi ya ce faɗi alkhairi ko ka yi shiru. Allahu Akbar, Malama Altine mai tuwo, na ji wa'azi, zan gyara. Allah ya ba wa Fati da angonta zaman lafiya, ba shikenan ba? Na ƙarasa maganar ina dariya. Idan ina son tsokanar kaka, Altine mai tuwo nake kiranta. Ban kwanta ba sai da na watsa ruwan zafi. Alhamdulillahi dai tunda an gama biki lafiya. Na bautu ba kaɗan ba a bikin nan. Na saka kuɗi, na saka jiki, na saka zuciyata a wannan hidimar. Na tsaya wa bestie ta ko'ina, ban bari ta ji kunya ba. Bikinta ya yi tashi a social media, musamman a shafukan masu makeup da suka nuna mata solidarity, suka yi ta posting videos da hotunan bikin. Sauda ta koma gida. Hajiya ta yi wa Jalal magana lokacin da suke karyawa. Ya sani saboda maganar da ya mata jiya ne ta tafi. But da ta tsaya jiran gawan shanu, gara ta tafin kawai, a hankali za ta samu wani namijin da ya fi shi. Oh, hope ta isa lafiya. Ya yi tambayar don magana ba wai don a bashi amsa ba. Allah ya sa hakan ne mafi alkhairi, Hajiya ta faɗa fuska babu daɗi. Ko bata furta ba, ka san ta ji zafin rashin yiwuwar wannan haɗin. Amin, Jalal ya amsa ƙasa-ƙasa. Shiru ne ya biyo bayan haka. Yana shirin miƙewa saboda ya gama cin nasa abincin. Hajiya ta tambaye shi maganar Chef Z. Ya yi shiru ya rasa abin da zai faɗa. Idan ya ce mata ya soke interview ɗin, ya san Hajiya ba za ta ji daɗi ba. Ga maganar Sauda da bai gama lafawa ba zai sake ɓata mata rai. Bai san me yasa Hajiya ta damu da yarinyar nan ba. There's nothing special about her. A'a, akwai wani abu guda ɗaya. Sexy lips ɗinta da suka sa shi wasu irin mafarkai jiya da dare. Amma kan idan qualified chef suke nema da zai tafiyar da restaurant ɗinsu, to wannan yarinyar da Hajiya ke ta waƙar sunanta tun ranar Monday ba ta da irin skills da qualification da yake buƙata. Zan mata interview yau, ya faɗa bayan ya saita tunaninsa. Ban ce dole sai ka ɗauke ta ba Jalal, amma don Allah ka nutsu ka fahimci idea ɗinta kafin ka yanke hukunci. I'll do that, ya faɗa yana miƙewa tsaye. Sai bayan ya fita daga gidan sannan ya tura wa Ziyada text akan ta same shi a JK Plaza ƙarfe 10 na safe. That is nan da awa ɗaya kenan.
Da ciwon jiki na tashi safiyar yau, da ƙyar ma na tashi na yi sallar asuba ƙarfe 7 har da 'yan mintuna. Babu inda baya mini ciwo, musamman kafaɗuna da kuma bayana. Sai bayan na samu na gasa jikina da ruwan zafi around 9 na safe, sannan na ba wa yunwar cikina muhimmanci. Bana tunanin throughout jiya na ci abincin kirki a wajen bikin nan. Daga cikin tukunya nake cin ɗumamen tuwo da kaka ta rage min. Da ke ya ɗan yi sanyi, sai na sake ɗumamawa, na zuba enough nama saboda na ji daɗin ci. Na bar shi ya sake tafasa har sai da miyar ya fara ƙonewa, sannan na sauke. Ɗazu na duba cikin kwallar da muke ajiye kayan tea, amma babu komai sai Top Tea da Milo, babu madara. Babu yaro kusa balle na aike su siyan madara. Sai kawai na juya Milo da suga a cikin ruwan zafi. A ƙofar ɗaki na zauna a kan tabarma ina cin ɗumame, ina korawa da ruwan zafi, ina danna waya. Ashe dai hotunan da na saka a shafukana suna trending. Na fara bin comments ina karantawa. Wasu na yi dariya, wasu kuma na ja tsaki. Wasu dai a rayuwarsu ba sa jin daɗi har sai sun kushe halittar mutum. "Dama Chef Z lokuta ce?" Comment ɗin da ya fi bani haushi kenan. To uban wa ya taɓa ce musu ni siririya ce? And idan ba mutane da neman magana ba, har ni ɗin wani ƙiba ne da ni da za a kira ni da lukuta? I'm just a bit chubby ne fa. Na sake kallon kaina. Wani tight T-shirt na saka da zani, in ba pencil ake so na zama ba, ai wannan jikin yayi. So portable, so sexy, masha Allah. Ina da gaba da baya mai ɗaukan hankali, ba zan kira kaina da kyakkyawa can ba, amma idan ina waje aka kira mata 10 aka ce a ware kyawawa, na tabbata zan faɗa tsakiya, ko na biyar ko na shida. Ina da confidence akan haka, ko ma ya ne, ni na san I am beautiful a yadda nake. Ɗumame na har sai da ya sanyi ban gama ci ba saboda na tsaya danna waya. Can da na ankara sai na ajiye wayar gefe, na cinye tuwon, na lashe tukunyan tas. Har ɗan ƙanza-ƙanzan da tuwon ya fara yi sai da na kankara da cokali na cinye. Na kurɓi sauran ruwan Milo, sannan na tattare wajen na kai wajen wanke-wanke. Allah sarki ya tsohuwata, sai da ta yi wanke-wanke tas kafin ta wuce Islamiyya. Tunda aka buɗe Islamiyyar safe na matan aure da manyan mata a saman layinmu, kaka ta je ta yi rajista, duk Asabar da Lahadi take zuwa. Tukunya da kofin da na yi amfani da su na tsuguna na wanke, sannan na shiga kicin na sa su a kwando. Ina ga ɗaki zan shiga na sake kwanciya don jikina bai gama warwarewa ba. Kai, ko ma dai kayan wanki zan kwaso na zo na darje su tunda akwai rana. Tunda aka shiga satin biki ma ban yi wanki ba. Ina cikin wannan lissafin na ga wayata ta yi haske akan tabarma. Na jawo wayar sai na ga notification ne na text message. Ina karantawa na furzar da iska. Wannan maganar restaurant dai, idan ban je na ƙarasa shi yau ba, haka mutumin nan zai yi ta damuna. Wai fa cewa yayi na zo JK Plaza for interview ƙarfe 10. Na duba agogon wayata, 10n da ya ce ma saura minti 29. Ɗaki na shiga na fara neman kayan da zan saka. Duk kayana masu hankali sun yi datti ban wanke ba, sai kawai na nemi mafaka a wajen wani maroon jilbab ɗina gogagge a ƙasan akwati. Waccan sallar na ɗinka su kusan kala huɗu. Ɗaya umman fada ta ɗauke, ɗayan kuma da na je Kaduna sai na manta a gidan ummana. Fayil ɗin da nake ajiye duk wasu credentials ɗina na jawo daga ƙasan gado. Aiki a restaurant ai ba shaidar digiri ko sakamakon WAEC ake nema ba ko? Na ciro certificate ɗina na culinary school, na ɗauko na baking and pastry wanda na yi a nan Zaria. Shi kan ma ya jima, don ina ga tun ina SS2 na je na koya a wajen wata mata ta ba mu certificate. Na ciro recommendation letter da aka bani a Zix Food da na yi aiki na haɗa da shi. Ina da experience da yawa, amma sai dai na faɗe su da baki saboda su ba su da certificate. Na nemi copy ɗin CV na sama da ƙasa amma na rasa. Na ja tsaki don yanzu sai na tsaya na printing a hanya kafin na wuce tunda ina da shi a waya. Da na gama haɗa komai sai na cire zanin da ke jikina, na saka wani baƙin wando da jan top da na samu wankeke a cikin jakar Ghana Must Go da nake saka kayan zaman cikin gida. Na goga roll on sannan na ɗan fesa body spray kaɗan. Na fito ɗauke da fayil ɗina da jaka, sannan na jawo ƙofar ɗakinmu na saka masa kwaɗo. Na fara tunanin ina zan ajiye wa kaka key. Duk inda muka saba ɓoyewa 'yan gidanmu sun sani, da sun ji babu kowa za su zo su ɗauke su shiga su mana sata. Ni yanzu bayan nama ina da cash a jakata da zai kai 10,000. Don haka dole na nemi safe waje na ajiye key inda ba za su gane ba.
To kuma kar kaka ta zo ta yi ta nema. Ƙarshe na yanke shawarar zan ba wa ɗan Liti mai shagon kusa da gidanmu, idan kaka ta zo wucewa sai ya bata. I think wannan zai fi. Kai jama'a, JK Plaza ya haɗu iya haɗuwa. Lokacin da na sauka a gate ɗin plaza, sai da na tsaya na ƙarewa wajen kallo. Gaskiya sun kashe kuɗi a wajen nan, babu ƙarya. Wajen masu gadi na nufa, na ce musu na zo wajen Mr. Jalal ne. Yallaɓai Jalal ai yana ciki tun ɗazu. Ki miƙe straight, ƙofar da kike gani ki shiga, yana ciki. Ɗaya daga cikin masu gadin ya min kwatance. Na riƙe file ɗina da kyau, na gyara hannun handbag ɗina, sannan na nufi inda suka nuna min. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.